Sunana Ahmed Nuhu Bamalli, kuma Allah ya kaddara ni ne Sarkin Zazzau na 19 tun bayan jihadin Shehu Usman bin Fodio. Kuma na fito ta ɓangare biyu ne, ta dangin mahaifina, kakana Malam Musa, Sarkin Zazzau Malam Musa Bamalli, shi aka Shehu Usmanu ya bashi tuta ya taho Zaria don a jaddada addinin Musulunci. Ba wai babu Musulunci ne a ƙasan Zazzau ba, amma kamar yadda Shehu Usmanu suka yi jaddada, ya zo ne a matsayin mujaddadi. To haka Malam Musa ya zo nan domin da jaddada addinin Musulunci a ƙasan Zazzau. To shine ya assasa gidan sarautar Mallawa, wanda yake shine gida kuma na farko da aka yi sarauta a daular Fulani a Zazzau. Kuma shi Malam Musa shine ya karɓi tuta daga wurin Shehu Usmanu ya taho ƙasar Zazzau. Haka zalika, to shi wannan sarki, ɗan shi na ƙarshe Abubakar Daddawo, wanda yake kusan da Malam Musa ya rasu, Abubakar Daddawo shekaran shi 10 ne kawai. To shi kuma shi ne namu lineage gidan Abubakar Daddawo, shi ne auta a cikin yayan Malam Musa. To shi kuma shi ne ya haifi Malam Yaro. Malam Yaro kuma ya haifi mahaifina, Magajin Garin Zazzau Nuhu Bamalli. Saboda hakan aka duba gani ne, tsakanina da Malam Musa kusan mutum huɗu ne kawai. To na yi karatu gwargwado na Muhammadiyya daga nan Zaria da Kaduna. Saboda ni a matsayina na ƙaramin yaro a lokacin nan, an haife ni 1966 a watan June, 8 ga wata, ranar Laraba, a nan asibitin Wusasa nan na Zaria.
Shekara hamsin da Tara.
59. Yes. Kuma an haife ni ne just bayan an yi coup na 1966.
Wato juyin mulki.
Juyin mulki da aka yi Shida, January 15, 1966.
1966.
Lokacin nan mahaifina ya dawo Zaria nan. Lokacin da aka yi coup ɗin, shine minista na harkokin waje na Najeriya na Lagos, tare da su Prime Minister, Allah ya gafarta musu duka, Sir Abubakar Tafawa Balewa. Kuma na yi fara primary school a nan Zaria, Kwalbai LEA Primary School nan Zaria, aji ɗaya. Muka koma Kaduna, aji biyu, uku, huɗu, biyar, irin duka Kaduna muka yi. Sannan second term class 6 na dawo nan ƙofar gidan sarki nan, Fada LEA Primary School, na yi second da third term class 6. Sannan shine na sake koma Kaduna again, tafi Government College a Kaduna. To na shekara 5 kuma sannan na sake dawowa nan ABU nan Zaria nan a Congo. Na yi abinan har na degree a law. Sannan kuma daga bisani ma na sake dawowa university din, na yi masters a nan ABU, shi kuma akan diplomasiya. So sannan kuma na je makarantu da yawa rayuwa na. Akwai ESUT Business School a Lagos, wanda yake Shi ma na shekara ɗaya na yi postgraduate diploma in management a lokacin nan. Sannan na je kuma na yi waɗansu programs irin da dama, duka mostly a Ivy League universities a duniya. Na je University of York a UK, na yi fellowship a kan conflict resolution wurin 2009 wani daga bisani. Sannan na tafi Harvard Business School a America, nan na yi abin da ake kira GMP, General Management Program. Sannan na tafi na yi short courses, quite alright, a Wharton School, University of Pennsylvania, shi ma a nan
Amurka.
A America. Sannan na je abin nan Kellogg, shi ma Northwestern University a Chicago a America shi ma. Shi ma na yi wani kan corporate governance da accountability in the boardroom, duka na yi a nan a Chicago shi ma. So bayan wannan lokacin, duk wannan na yi lokacin na aiki a Security Printing and Minting Company, lokacin na executive director, daga bisani kuma na zama acting managing director. Man kafin wannan lokaci na yi aiki a banki, FSB International Bank, yanzu Fidelity Bank. Na yi wurin shekara 25 na aikin banki, tun daga ground zero na fara. Nan Lagos, na zauna Lagos shekara 10 na aiki a wani kamfani nan, First Securities Discount House, FSDH sunansa. Din shekaru na sun yi abinan karanci da zan ce na bar aiki a wannan lokacin. Ina da sauran ƙarfi na, ba kamar yanzu ne ba. To, da haka shine sai na ce bari na koma Oxford. To, na koma Oxford kenan, shine sai aka zo aka ce an sani a cikin members na transition committee na new government, last government to a nan Kaduna. To sai na zama na shuttling, ina jin na zo daga Oxford wurin sau shida lokacin da ake transition. Akwai mu biyu ne ba mu kasan a lokacin da akwai Muhammad, deputy governor na Central Bank, dattijo. Shi ma yana zuwa daga America, shi kuma yana SA na Ban Ki-moon ne nake ji lokacin nan a UN. To mu ne muke shigowa za a yi transition, ana a meeting da mu, wanda aka gama sannan mu koma makaranta, ni in koma makaranta, shi kuma ya koma bakin aikin shi. To mun ta yin wannan. Muhammad Sani, deputy governor yanzu a Central Bank. To ana yin hakan ne kuma sai aka zo aka ce ga shi nan za a bani commissioner na zaɓe a Kaduna. Na ce ma Balarabe Abbas, yanzu minista na environment, yana sakataren gwamnatin Kaduna. Na ce ni ba na cikin harkar siyasa, ban taɓa ba, ta bani sha'awa ba. Ya ce ai wannan dama duk wanda aka zaɓa za a faɗe su irin wanda ba su siyasa ne. So sana neman mutane ne dai da suke da kima a idon mutane, kuma wanda ba za su zama suna cikin siyasa. Sai na ce muka shiga gaddama da shi. Na ce to, let me sleep over it. Shine sai ce ya dawo bayan minti 15 ya ce wannan abin fa an riga an gaya ma press, kuma ba zan yi embarrassing din gwamnati ba decision ɗin da ta ɗauka. So na ce to Allah ya sa haka ya fi muna alheri. To 15 minutes go after sai na ji an yi announcement cewa na zama kwamishinan zaɓe. To jim kaɗan shi ma na jin kamar watanni 7 ko sama da haka kaɗan, sannan sai kuma na sake jin an yi nominating ɗina kan candidate na zama Ambassador. Shine shi kuma shugaban ƙasa sabon gwamnatin ya approving bayan mun je National Assembly, Senate, an yi mana screening live ma aka yi all over the world ana gani. Bayan an gama wannan, aka ce an security checks kuma a kanmu. So daga nan shine muka koma jira da aka ce an yi appointing ɗinmu as ambassadors. To shine na tafi Thailand da bani ƙasashe biyu, da Thailand da Republic of the Union of Myanmar, wato Burma kenan a nan. To su ƙasashe biyu na riƙe a lokacin nan na ambassador. So na yi kamar shekara 3 da rabi na can kafin lokacin dawon mu gida kuma lokacin ana tsananin COVID ɗin nan. To shine nan kuma a gida ga sarki ya rasu, ga shi ni na yi completing ɗin tenure ɗina. To shine nan dai cikin hukuncin Allah, Allah ya dawo da mu gida. Na shigo gidan nan ran da na dawo, ranar 26 ga September na iso Nigeria. Sarki kuma ya rasu ranar 20 ne ga wata, saboda babu jirage, bayan da za a yi ma a fita ƙasan. Ni wani hukuncin Allah ne kawai har yanzu nake kallo abin da ya dawo da ni Nigeria, saboda an yi wata 4 ba jirgin da ya sauka ko ya tashi a Bangkok airport, babu shi. To ga shi ni na cikin na Corona a wani lokacin nan.
Saboda cutar corona a wancan lokaci.
Ni kanmu muna gida ne, mun yi wata 3 da wani abu. Ƙofar gidana ban fito ƙofar gidana ba. Saboda daga inda aka fara corona ɗin zuwa cikin Bangkok awa 2 ne tsakaninmu. To ya yi tsanani a wannan region ɗin gaba ɗaya, daga China, Wuhan inda aka fara. So a lokacin nan gashi kuma ni ga rasuwa ya taso. Kuma kamar shi marigayi sarki duka a family ɗin shi mutum ɗaya ne kawai baya nan sanda ya rasu. Kuma mutum ɗayan nan matata ce. Ita kaɗai ne ba ta gida, gashi ya rasu kuma an kwana 6. Kowa yana gida amma ita ba hanyar da za ta dawo gida. Tunda ba hanyar da za mu fita. To shine wani Alem mun yi karatu da shi a America ne. Yana aiki da Ethiopian Air. Shine na kira shi bayan shekara 11 ma ba mu yi magana da shi ba. To ga halin da nake ciki, shi na aiki da South East Asia Regional Office ɗinsu. Mutumin Addis Ababa da ne shi. Yana ce mishi ga halin da nake ciki, ya za a yi a taimaka min in fita a Thailand a lokacin nan. Sai ya ce to ambassador, bani minti 10. Bai kai minti 10 ba ya sake bugo mun waya. Ya ce mun in samo musu permission da za su iya sauka a cikin Bangkok kawai. Shine na kira State Chief of Protocol.
Nan gida Najeriya kenan?
A nasu.
A can ƙasar.
Eh, na ƙasar. Ya magana da fadar irin sarkin da aka musu magana gashi. Shine aka ce to an ba da permission a kawo registration number na jirgin da zai zo ɗin, amma da sharadi ni kaɗai da iyalina za a ɗauka. Sannan na biyu, ba za a sauke wani ɗan adam a airport ɗinsu ba. Na gaya musu, ya ce to fine, in je ni in yi, mu je mu yi COVID test. Muka yi COVID test, to mu biyar ne can, akwai da ni da matana sai kuma yara guda uku. To sai muka yi mu huɗu da ni da, well, duk mun yi COVID test ɗin, amma muka bar yarinya ɗaya saboda ita tana university ne.
Kuma part 3 za ta shiga lokacin nan. To baka ko cire dan part 3 a university ka dawo da shi simply because Shekara ɗaya rage mata.
Tunda saura kila shekara ɗaya.
Sai muka ce ita ta yi haƙuri ta zauna kawai. Muka ɗauko muka taho airport. Gaba ɗaya airport nan, wanda yake duk wanda ya san Bangkok airport is one of the busiest airports a duniya. To ba ɗan adam ko ɗaya, sai a bakin abin nan ɗin entrance ɗin, sai ga yarinya ƙwara ɗaya tak. Ma ko kare ba mu gani a airport ɗin. Muna zuwa muka tsaya, ta ga tuta a motan da namban Najeriya ta zo. Zo, "Excellency Ambassador Bamalli?" Na ce, "Yes." Ta ce, "Please come." Na fito, sannan akwai mota babba haka da kayanmu, saboda za mu tashi gaba ɗaya ne kawai. Shine muka fito da wayan da ke hannunta da shi ta checking ɗinmu in. Akwatunan mu wani akwati 16 haka muka zo. Ni ban taɓa tafiyan mai irin wannan ba, saboda ni akwati tsanani akwati biyu nake tafiya da shi, ba ni ɗaukan kaya. To muka taho gaba ɗaya. Tunda ba ma za ka iya shipping ɗin kayan ba saboda COVID ɗin nan. To ka zo muka hau jirgin, mun zo, ya ce gobe ƙarfe 10, a ranan ya ce ƙarfe 10 na dare jirgi zai zo. Ya zo ya diverting ɗin jirgi, international flight daga Philippines, ya tafiyan awa 4 ya zo Bangkok ya sauka. Mu huɗu ɗin nan, da ni da matana da two of my daughters, mu kaɗai ne muka shiga jirgin nan. Aka sa kayanmu muka shiga jirgi. Sai da muka shiga ma na ga jirgin nan ashe ma da fasinja a ciki. Daga bisani na san daga Philippines suka zo Bangkok sannan aka ɗauke mu. Kuma kafin ma a kawo wannan, na ce, "To nawa ne wannan abin da ya gara in sani?" Ya ce normal fare da muke biya daga can zuwa Nigeria. Ya ce kuma ma akwai diplomatic discount.
Wato ragi da ake
ragi da ba yan diplomasiya. Aka bani 30% abin nan discount. Muka biya kuɗin jirgin nan. Tuni tun da na shiga jirgin nan hankali na bai kwanta ba. Ina kallon map da yake nuna yadda jirgi ke tafiya a jirgi.
Taswira.
Ya taswira. Na ta kallo dai ana tafiya, amma dai ya ce kila dai wani abu dai kawai abin nan. To ban tabbatar da gida za mu zo ba sai da na ji gashi mun yi landing a Addis Ababa. To shi ma din sai da na fito na tabbatar da irin muna airport na Addis ne, sannan na ajiyar numfashi na ce to ya tabbata gida za mu je. Kaman almara. Muka zo nan muka yi transit a nan wurin 2 hours. Nan muka sake shiga jirgin da zai taho Abuja. To mun sauka Abuja, akwai abokanmu da dama, tunda wayansu sun zo jana'iza, wayansu sun zo har an ga watsa addu'an a uku, mu ba mu riga mun iso gida ba. To ina jin sun kai mu kusan mutum 60 a airport. Ma'aikata dai duk colleagues ɗin wasu daga foreign affairs, wasu daga bank, different people, maza da mata. Wayansu kuma personal friends mu ne ko na wife ne haka. To su ne suka zo suka taru a airport. A yanda yake sai su mana ta'aziyya kawai, tunda su sun riga sun zo, ba sai sun sake komowa Zaria ba. To mun shigo nan fada ƙarfe 9:15 na dare. Mun shigo nan ana ruwa, ba kowa, ruwa ake ta yi. To kuma duk a ciki tun daga can irin ni kuma wife na ta zama so eager and desperate ta iso gida ta ga uwayenta da sauran 'yan uwan haihuwanta, saboda kwana 6 kenan irin kuma ita kadai ne ba ta nan. So muka shigo nan na ije ta, sannan ni da yara muka wuce gida. Na shekara 20 ina wakilcin mahaifina a matsayin magajin gari. Na shekara 19 a matsayin naɗaɗɗen Substantive magajin gari. To a cikin shekara 45 na Sarkin Zazzau Shehu, na shekara 39
RFI.
irin a ciki ana yin abin nan tare da ni.